Barka da zuwa tashar Tsakar Gida.
Tambayoyin da ke da bebe da auren Gfresh da Alpha Charles an fara samun amsar su yayin da bikin yake gabatowa. Tun bayan da Gfresh ya bayyana ƙudurin auren fitacce 'yan TikTok ɗin nan kuma mai sai da maganin gyaran aure Alpha Charles Borno ta ƙasar Maiduguri ta hanyar yaɗa bidiyon ɗaukar hoton kafin aure da suka yi. Tambayoyi suka cika bakunan mutane, wasu a comment section, wasu ma kai tsaye suke yin bidiyon suna tambayoyi, yayin da wasu ke wallafawa a shafukan sada zumunta irin su Facebook da Instagram. Cikin tambayoyin da aka fi sun hada da ina za a ɗaura auren, a coci ko a masallaci, wasu na tambaya yaushe aka fara soyayya, ko an fara ta ne don a cusa wa Sadiya haushi, da masu tambaya ya za a yi da hukunce-hukuncen aure da ke kan musulmi da musulma. Yanzu shi musulmi ne, ya za a yi wajen wankan janaba da addu'a saduwa da iyali da hukuncin idda idan ta kama da sauransu, da sauran tambayoyin da ake game da wannan aure. Cikin tambayoyin da Alfa da Gfresh sun amsa wasu, inda Alfa ta bayyana za a yi auren a wurare huɗu: za a yi na gargajiya, za a yi na kotu, za kuma a yi na musulunci a masallaci, haka zalika za a yi na kiristanci a coci.
Waya kika ce ki saka turare. Jama'a, assalamu alaikum, da fatan kowa da kowa na cikin ƙoshin lafiya. Ya kamar da kuka sani, ni ce taku Alpha Charles Borno, amaryar ku dai insha Allah. Maganan masu tambaya a ina za a yi aure, sannan da masu tambayan anko. Za mu yi court wedding, sannan za mu yi traditional wedding, sannan za a ɗaura mana aure da shi kamar yadda addinin Musulunci ya tanada, sannan za mu yi auren church. Za mu yi court wedding, za mu yi traditional wedding. So court wedding da traditional wedding ba lallai ba ne, ba lallai ba ne, amma duk wanda ya niyya zai iya zuwa. Amma ranar da za a ɗaura mana aure ta hanyar da addinin Musulunci ya tanada da ranar da za a ɗaura mana aure ta yadda addinin Christianity ya tanada, muna da buƙatan ku sosai. Sannan masu tambayan anko, za mu yi reception a Kaduna. So muna da anko kala biyu ne: reception a Kaduna, sannan za a yi dinner a Kano idan Allah ya kai mu da rai da lafiya. Saboda haka mun buɗe group na anko, duk wanda yake buƙata sai ya yi ƙoƙari ya yi mun magana, zan ba ku numban da za a yi adding ɗinku a cikin group ɗin. Don Allah, duk masu, na ga mutane sun fara mun message. Na yi bidiyon kwanaki, na yi posting, but na yi kuskuren saka number, so an sauke bidiyon. So masu bukatan anko, za ku iya kuma magana a DM ko kuma ku mishi magana, zai ba ku number na. In ya so sai ku yi min magana, sai a adding ɗinku a cikin group. Sannan kamar yadda na sanar da ku, ankon maza yana wurin ango ne da manajan shi, amma duk waɗanda suke kusa da ni ma za ku iya ku yi min magana insha Allah. Sannan anko kala biyu ne: akwai ankon reception, sannan akwai anko na dinner. Sannan idan za mu tura ma kowa ankon shi, za mu tura mishi da IV ne, da gate pass da IV, saboda idan babu wannan gate pass din, ba lalle ne ki samu ki shiga ba, sannan ba lalle ne ka samu ka shiga ba. Allah Ubangiji ya kai mu da rai da lafiya. Ko me ake ciki, zan dinga ƙoƙari ina updating ɗinku. Ku huta na ce.
Batun sanda suka fara soyayya kuma, Alfa ta wallafa wani bidiyo da tun suna abin tausayi tun shekarun baya kafin su kile, inda ga Gfresh ɗin yana sumbata Alfa, wanda wannan ya ba da amsa masu cewa yaushe suka fara kulla wannan sha'ani.
Man. She's my girlfriend. Take a look at this. So man, we
Game da batun hukunce-hukuncen aure kuwa, an yi arashi an yi wa Sheikh Abubakar Triumph tambaya mai alaka da irin wannan, inda ya ba da amsa da cewa duk wani hukunci namiji zai yi, kamar su wankan janaba da addu'a saduwa da iyali, wanda ita macen ba za ta yi duk wani abu na musulunci ba. Dan aka ce sai ta yi, kamar an tilasta mata ta yi addinin da ba nata ba ne. Sai dai kuma addu'a saduwa da iyalin ma, Dr. Hussein yana kokwanton ko angon ya iya balle wankan na janaba. To muna fatan Allah ya sa da ya iya din.
Mai tambaya ya ce, assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Ya ce, mala, Allah ya ƙara lafiya da ilimi da nisan kwana, amin. Allah ya ƙare mu baki ɗaya mai albarka. Ya ce, malam, tambaya ta ita ce, idan mutum ya auri mace kafira, idan an yi mu'amalar aure za ku yi wankan tsarki, kai in ka yi, ita ba za ta yi ba, domin ita ba musulmi ba ce, hakan ba matsala? Eh, ba matsala. Allah ya san da haka, annabi ya san da haka, kuma suka halatta mana. Da haka ba matsala, ba inda ake wajabtawa wani ya addinin wani. Amma duk da haka, a babin auratayya an halatta wa musulmi ya auruwa Kirista.
Idan aka ce Ahlul kitabi, Kirista ko Yahudu duk su ne Ahlul kitabi, banda maguzawa. An gane ko? To kuma Kirista in ka aure ta kuka yi mu'amalar aure, in ka ce dole sai ta yi wankan janaba, ai ka tilasta mata ta bi addinin ka. Alhalin tana da damar ta zauna a addinin ta, kana naka, kuma ku yi auren kuma ku hayayyafa. Da aka wankan janaba a wannan lokacin bai shafe ta ba, ba ruwanta, banda ita. Saboda ko ma ta yi da sunan wankan janaban, ai bai mata amfani ba, ko ba haka ba? Saboda shi wankan janaba yana amfanarwa musulmi ne kawai, amma wanda ba musulmi ba ko yayi wanka da sunan wankan janaba, wankan bai amfane shi ba, domin bai ɗauke masa wannan najasar dai ta kafirci da yake fama da ita ba, domin ita a zuci take, kalmar shahada ce kaɗai take kankare ta. Da haka babu laifi mutum zai iya auren Kirista kuma su ci gaba da zamantakewar aure ko da ba ta wankan janaba. Amma ka gane, dan an ce ba ta wankan janaba ba yana nufin kuma ba ta yin wankan yau da kullum ba. Wankan yau da kullum wannan za ta ci gaba da yi. Wannan ba wai Kirista ba, ko musulma ce ka aura ba ta wanka, sai ka me? Sai ka koya mata ta yi wanka, kazama ce. An kuma ba za ta yi wanka ba kuma ka jure za ka zauna da ita haka, to sai ku zauna, shikenan. In ko ba za ka iya ba fa, sai ka sauwaƙe mata, kar ta cutar da kai, sai ta je ta samu wani ɗan dukununin daidai ita sai su ta yi. Ya tambaya ta gaba ya ce, assalamu alaikum. Wa alaikum assalam, akramakallahu.
Daga gefe kuma ana ta fama da 'yan suka kan wannan lamari, inda wasu ke kira da Hizba ta shiga lamarin, kamar yadda ta kafa wa Murja ƙahon zuƙa. Wasu kuma na ba wa auren kariya, da Sadiyan ke bayyana Alfa tana da cuta mai karya garkuwar jiki.
Wato wannan sabon trend ɗin na G-Fresh da kuma Alpha Charles ya matuƙar motsa ni, na ji cewa akwai buƙatar mu zo nan mi wata magana da take da matuƙar muhimmanci. Wato jama'a, idan ba a manta ba, 'yan watanni zuwa shekara ɗaya da suka gabata, nan muka zo, idan ka tafi gidajen jaridu, idan ka tafi TikTok ɗin nan, idan ka tafi Facebook ɗin nan, idan ka tafi Instagram ɗin nan, da duk wasu kafafe na sadarwa da ake watsa labarai a cikinsu, babu irin matsin lamba da tsangwama da kyara da wannan fitinanniyar fitsararriyar yarinyar bata samu ba, Murja Ibrahim Kunya. Ƙarshen ƙarshe har shari'a aka tafi da ita, hukumomi irin na Hizba a jihar Kano da gwamnati duk sai da aka shiga domin dakatar da ita da kan irin iskance-iskancen take, wanda ake ganin cewa irin abubuwan da Murja take yi yana iya zama barazana ga tarbiyyar 'ya'ya mata a jihar Kano, musamman yara da suke tasowa. Ana ganin cewa iskancinta ya kai ƙololuwa, ya kai magaryar tikewa, wanda idan ba a dasa mata aya ba, to wannan zai iya kawo zubewar kima da daraja da mutunci wa jihar Kano, sannan kuma ya lalata ya gurɓata tarbiyyar 'ya'ya mata a jihar Kano. Wanda daga ƙarshe har gidan mahaukata an yankar wa Murja Kunya kati cewa mahaukaciya ce. Duk wata hanya da za a bi a ruguza ta, an bi dan a ruguza ta. Yau Murja Ibrahim Kunya, sanadiyar wannan iskancin nata da fetsarewar tata, amma kore ta, an sallame ta daga jihar Kano gabaki ɗaya, an yi disowning ɗinta. To jama'a, wani irin kalar iskanci ne G-Fresh ko irin su Alpha Charles ɗin nan da makamantansu suke yi wanda Murja Ibrahim Kunya bata irinsa ba? Wani irin iskanci ne Murja Kunya take yi wanda su G-Fresh ɗin nan da su Alpha Charles ba sa yin irinsa? Wallahi ni a mahangata ma, irin iskancin da yanzu G-Fresh yake yi da irin su Alpha ɗin nan, billahi allazi la ilaha illa huwa, yanzu sun kere wa Murja Ibrahim Kunya ma. Dan ita na ma fahimci ta yi laushi. Amma G-Fresh kullun al'amarinsa gaba yake. Su Alfan nan kullun al'amarinsu gaba yake. Suna nan fitinannin yara 'yan jihar Kano nan ne ko kuma a jihar Kano nan suke zama, suna nan suna irin iskancin da suka ga dama a social media ɗin nan. G-Fresh ya fi ƙarfin hukuma ne? Su Alfa sun fi ƙarfin hukuma ne? Da Daurawa da hukumomi na jihar Kano da gwamnatin Kano ta ba su suke wannan iskancin, an zuba musu ido, an rasa yadda za a yi da su kenan. Idan kuwa an bar irin su G-Fresh sun ci gaba da tazubar ɗinsu Yadda suka ga dama. To lallai ko kenan an yi wa Murja Ibrahim rashin adalci, ba a kyauta mata ba. Idan har za a bar wasu masu irin ɗabi'unta da halayyarta suna cin karensu babu babbaka. Muna da Hizba, muna da gwamnati wadda suka yi maganin Murja Ibrahim Kunya a baya. Muna da kotunoni na shari'ar musulunci wadda suka yi maganin Murja Ibrahim Kunya a baya. Muna da asibitin mahaukata wanda aka laƙaba wa ita Murja Ibrahim Kunya a baya. Amma a ce ga wasu masu irin ɗabi'arta ko halayyarta su kuma an yi ɗaukar mataki a kansu, wannan ya zama kai tsaye rashin adalci kenan wa Murja Ibrahim Kunya. Ba wai muna nuna cewa ɗaurin gindi ga Murja Ibrahim Kunya ba, amma ya kamata matakan da aka bi wajen ladabtarwa da jan kunnen Murja Ibrahim Kunya, ya kamata wannan matakan su yi aiki akan shi G Fresh da kuma ire-irensa. Ai ga su nan birjik. Wannan ina ga ya kamata gwamnatin Kano da kuma hukumar Hizba ta jihar Kano ƙarƙashin jagorancin Malam Ibrahim Daura ya kamata ku yi wani abu akai.
Na ji wasu wawaye, wasu gidadawa waɗanda ba su san me suke ba, wai suna maganar cewa wai Hizba ta zuba ido game da auren G-Fresh da Alpha Chat. To me Hizba kuke so ta yi? Haramun ne musulmi ya auri ahalli kitabi ko haramun ne musulmi ya auri Kirista? Halak ne, amma me kuke so Hizba ta yi? Idan kuna maganar Alpha Charles tana nuna kirjinta ko Murja Kunya ta nuna kirjinta ko menene, kafin duk mu gana su na yar Kadimul Islama muka fara gani. Me ba a yi a Government House ba, makiya Allah? Me ba a yi a Government House ba lokacin Dambuje? Me ba a yi ba yar gidan Kadimul Islama? Me wani irin tumbele da girgiza ne ba ta yi ba? Kuma Hizban suna nan. Sai yanzu saboda ku makiya Allah ne ku ce wai Hizba ta kita magana akan G-Fresh kaza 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 kaza. Makiya Allah, makiya jihar Kano da za a bi, an bi can ɓangaren an ji ba sa'a, an je can ɓangaren an ji ba sa'a, shine aka dawo kan Hizba kuma.
Ku bar mu mu huta ni da amarya ta mana. Ku bar mu mu huta ni da amarya.
Wace ce mai HIV? Wace ce mai HIV, please? Alpha Charles Borno mana. Baka sani Bai sani ba ya sai ya.
Au, bai sani ba. Allah sarki, na tausaya maka.
Ita abin nata ya yi mata yawa, ga hasada ga cuta. I wallahi Fatima M Kanuri. Abin is too much for her. Baki kara ba na ƙarshe ga talauci. Gani da wane ba wai they are comparing their self with me. Kin gane Fatima? Ni ba kin san me yake jaza mun? Duk mutumin da na haɗu da shi na fisa, to dole a yi min hasada. Kin gane?
Ai dole.
Duk mutanen da zaki ga na yi mu'amala da su, wani a gaban su na yi making ɗinsa, wani kuma za su same ni da abin da ba sa tunani.
Eh, abin sai ya dame
Farkon haɗuwa na ni da ita lokacin ina da iPhone 15, kawai na gaya miki sai ta yi ta siya ita ma iPhone 15.
Mm. Aka siyo Samsung ɗin nan.
Eh, aka siyo. Wai a dole za a yi competition da Sadiya. Wallahi.
To kin gina gida mai hawan sama a gina mana. Kai.
Na gama mai competition da ni a iPhone 15 ta tsaya. Ai wai 15, 12. Tun muna competition muka zo 12, a 12 in ta tsaya. Ni ba competition nake da kowa ba wallahi, ni yanayin business ina ne da abu.
Wata dattijuwa ma mai suna Aisha Big Boss ta yi katsalandan cikin lamarin, inda ta ba wa Alfa shawarar kar ta fara auren G-Fresh gami da bayyana hujjojinta. Lamarin da bai wa G-Fresh ɗin daɗi ba, ya mai mata da martani, inda ita ma ta ƙara tanka masa, har da ba da hujjar cewa tsohon saurayin Alfan ma ya shaida mata cin amanar sai kama ta tana yi da abokinsa.
Assalamu alaikum. A gurguje, Hausawa suka ce alkawali kaya, to zan cika alkawali na da na ɗauka a wajen Alfa. Yau zan cika alkawali. Alfa, ki saurare ni da kunninki na basira. Ni ce Mommy Aisha Big Boss. Kamar yadda kika ce mini, in na gan kika shiga wani hanya ba daidai ba kika kurce, in jawo ki in miki magana. To na ɗauke ki yau a sai iyana na cikina da na haife ta. Kina ji Alfa, ke marauniya ne kamar ni nan, ba uwa ba uba. Kuma na ɗau alkawali da hannu biyu kamar yadda kika min magana. Kika ce mommy, duk hanyar da kika shiga wani hanya ba daidai ba, mommy in miki magana. To yau na zo zan miki magana. Hanyar da kika kurce kike son ki shigan nan. Wallahi, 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 Alfa, three times. Ki use brain ki.
Ki using brain ki. Ba wai ba na son ki da aure ba ne, ba wai ba na son ki da aure ko wani aure ba ne, amma na G Fresher ki bari. In ba haka nan ba, wallahi sai kin da kin sani. Sai kin da kin sani. In kuma kin ce ƙarya ne, ki rubuta. Jama'a, dan Allah dan Annabi, kowa ya rubuta min. Yau rana, yau wace rana? Dare kenan na wanka zan je in bacci, kuma na sa kayan bacci zan je bacci. Dare kenan nake ma Alfa magana. Don Allah jama'a, ku taginta, kowa ya taginta, dare ke gani ke wanga magana. Ku rubuta yau wani rana. In bata ji magana na ba, wallahi, wallahi, wallahi sai ta ɗauki gwiwa ta share hawaye, sai ta yi kuka. Saboda shi ta rabu da batun G Fresher. Allah ya zaɓa mata nata rabo, shi ma Allah ya zaɓa mishi nashi rabo. In ba hakan ba, Alfa, ce kin kuka. Kuma a ɗaya, na biyu kuma, kin ce ke da G Fresher kun san juna wurin shekara 5, ba gaskiya ba ne. In kin ce ƙarya nike yi kuma ki taɓa Kur'ani, ba gaskiya kike faɗi ba Alfa. Kaki yi abin da zai dame ki gobe. Kaki yi abin da zai dame ki gobe. Ni na gaya miki gaskiya. Kaki abin da zai dame ki gobe Alfa. Ke marauniya ne kamar ranar. Yadda kika gaya min, saboda shi yasa yau na ɗauke ki kamar ƴata, yau ko me ke faruwa, yadda kika yi magana tsakani da Allah, kuma kin gaya ma wata, kamar kin gaya mini, kamar ko ina kika bi, in dai ba hanya mai kyau ba, dan Allah yi miki magana. Kuma yau magana da ke faɗi tun da kin gama da Allah, kuma Allah ya ce yi miki magana. In ba haka ba, da ban tanka ki ba. Kin gane, da ban ce komai ba, in zuba miki ido. Kuma maganar na faɗin ga, in ya miki amfani, in kika ji, ya miki amfani. Aka ce in jiki ta, in kunni ya ji, gangan jiki ta tsira. Saboda shi wallahi ki rabu da batun G Fresher. Ba wai ban son ki da aure ba ne, ba wai ban son ki da G Fresher ba ne, amma mafi alheri nake gaya miki. Inda zaki shiga na wallahi Allah sai kin kuka. Sai kin kuka. In zuga ne ake miki ne ake cewa ki aure shi, ana zuga ki, kanki ya ɗau caji, batir ya ɗau caji, kina ta haka, kina ta haka. Alfa, je ki kwanta, ki yi tunani, ki yi lissafi abin da kike yi nan ba da idon ki biyu kike ba ko da menene ba sani ba. Alfa, ni in wani ya ce min kamar ke kin zo wai kina haka wanga abin da kike ta yi, ina ta mamakin ki ya Allah, ina ta mamakin ki Alfa, ina ta mamakin ki Alfa, ina ta mamakin ki Alfa. Idon ki biyu kike wanga abu? Idon ki biyu kike wanga abu Alfa? A yau kuma kin ce ke da shi kun yi shekara 5, wallahi ƙarya ne Alfa. Kaki yi abin da zai zo ya dame ki gobe. Wallahi Alfa, kaki abin da zai dame ki gobe. In ni ba mutumiyar kirki ba ne, wallahi ba zan fito in zo ina miki magana ba Alfa. Kuma na ɗau alkawali hannu biyu da kika min magana. Kuma ki ma wata magana kamar kin gaya min. Kuma Allah ya taɓi zuciya na gaya mata. In ba haka nan wallahi da ban cewa komi, zan shiru ne ki auren. Abin da zai same ki ya same ki. Kuma auren nan da zaki yi, wallahi sai kin da kin sani. Sai kin da sai kin sani. Sadiya, inda Sadiya ma da kanta, wallahi, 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 inda Sadiya da kanta ba ta yi hushi da abubuwan da ya faru ba, inda Sadiya da kanta ta ce, da ta buɗe baki ta ce, kamar ninga, in ban gaya, na taba zana mata lokacin da za su yi aure, za ta umra ko menene, tana batu za su yi aure ta da shi, kaza kaza. Na taba zana mata, in ta tuna, in ta tuna tsakani da Allah, in ta tuna, na ce mata ka ta yi wannan abun ba kuma sai ta yi da ta sani. Na gaya mata wallahi, wallahi, tambaye ta ko ban taba ce mata sai ta yi da ta sani ba. Lokacin ma ni da ta ba mu abin ga, ba ta follow na ban follow ta. Lokacin da za su yi auren nan, na ce mata sai kin da kin sani. Na rubuta mata, ta sani. Ta sani, ta kan ta sani, na ce mata sai ta yi da ta sani. Wallahi alazim. Saboda shi Alfa kake yi, kake abin da gobe za ki yi kuka wiwi ki ce, Mama Big Boss ta gaya miki. Kake yi Alfa, kake abin da zai abin gan kanki gobe ki zauna ki yi kuka. Ba alheri wurin nan. Bari ya je biɗi matan shi ya aura. Bari ya je biɗi matan shi ya aura. Alfa, ba mijinki ba ne, bari ya biɗi matan shi ya aura. Kake abin da zai zama ki da kin sani. Inda ni ma ke wata ne, da ko kiss baki bashi tun ba ɗaura aure ba, kina bashi kiss Alfa. Kuma ba bakin ciki nike, ke ki sani, ba bakin ciki nike ba, gaskiya nike faɗi miki tsakanina da Allah da yanda zan kwanta hannun dama na. Allah ya zaɓo mishi nashi rabo. In ba hakan ba Alfa ce kin kuka. Kuma a ɗaya, na biyu kuma kin ce ke da G-Fresh kun san juna Wurin shekara 5 ba gaskiya ba ne. In kin ce ƙarya nike yi kuma ki taɓa Kur'ani, ba gaskiya kike faɗi ba Alfa. Kaki yi abin da zai dame ki.
Jama'a, abin mamaki, abin mamaki. Yau da ina zagi a TikTok da sai na tsitsine wannan tsohuwar. Ita kanta na saurari duka bidiyon nata, duka bidiyon na saurara. Bata iya faɗan me na yi ba, me laifi na, me ni. Yarinyar nan Alfa, iyayenta su ɗauke ta su bani. Tun kafin ki bidiyon ba ta gaya min, ta ce min ke munafuka ce, kuma ke maƙiya Allah ce. Ke tso ba na son aure ki ganna na zo na auri yarinya ki zo kina cewa wai kar ta zauna da ni. Wai kar ta zauna da ni saboda ke kin yi predicting din me zai faru shekaru. Saboda ke kin san ni? Kin san ni ne? Kin taɓa zama da ni? Wallahi na sauka daga live kenan. Ina nan scrolling, na yi sallah irin sallar da nake yi kullum, sallah ta raka'a biyu ta gudun ta addu'ar makiya da kwanciyar hankali da mahaifiyata da ta rasu da na yau addu'a. Yanzu nan ina idan da sallar kenan, jallabiya ma ban cire ba. Shine na tsaya na ga wannan karo da wannan bidiyon. Wannan tsinanniyar matar ko baki san ni ba, ban san ki ba. Don't ever haɗa ki haɗa abu da matata. Wai kin ce wai Alfa ta ce miki wai ko menene ki ba ta shawara, ta baki shawara. A ke kike ma ciyar da ita, ke kike ma ciyar da ita. Wai ni waɗannan yan TikTok ɗin ku wai ni jahilci ne wannan ko kuma baƙin ciki ne wannan ko kuma bari ku ji wani abu kuma da take faɗa. Wai ki tambayi giwon mata, ki je ki tambayi giwon mata, giwon mata. Kuma abin da ke cewa na rantse miki da Allah Alfa shekara 5 da wajen wata 2 da muke soyayya da ita. Na rantse miki da wai ma na rantse miki Allah ya tsine muku jahilan banza. Ki buru suna zan miki magana cikin magana ya haka. To iyayenta sun ɗauke ta sun bani ita. Wai nan wai ke Alfa ki tambayi giwon mata, ki tambayi giwon mata. Wace ce giwon mata kuma? Wace ce giwon mata kuma?
Kuma Giwan nan da kika abin gan giwa.
Tsaya ku ji.
Eh, giwa ki je ki yi ma giwa magana. Ki je ki yi ma giwan mata magana. Ja ta a jiki ki tambaye ta yadda momi ta faɗi haka haka yayi ko bai yi ba.
Wai ta tambayi giwan mata.
Ki je ki tambaye giwa. Allah ne ta zuciya na yau na fito nake gaya
Wace ce giwon mata kuma? Giwon mata kanwar baba ta ce ko yaya baba ta ce kike cewa wai ku waɗannan tsofaffin kuna da hankali kuwa? I love my wife and I love her and she love me. Kuma tun kafin ki faɗa tana wannan kina ki ta ce ki ce ki zo ki bidiyon nan ta gaya min wace ce ki. So Allah ya tsine wa irin ku albarka ga baki ɗayan ku tsofaffin banza.
Salamu alaikum masoya gurguje. Na zo zan mai da ma mara hankalin ga raddi. Shefin 'yan kwalta. G-Fresher shefin 'yan kwalta. Mai cin ta kashi dan daudu. Saboda shi sa zama lulun bai aiki. To, ina da na san inda kake zan jambiɗo ka. Ka san abin da ya sa ita wannan take tare da kai? To zan manna hoton soja ɗan soja ɗan sandan da suke tare jiya ya min magana. Ɗan sandan na zan manna hotunan shi. Zan mana hoton shi yanzu nan da rubutun da ya aiko min jiya. Shi ɗan sanda wanda ya sa mata zobe ya kore ta. To zan gwada maka maganan da ya min jiya shi ɗan sandan tan nan. Ɗan sanda ya yi magana jiya. Wai ta cheat ne da abokin shi. Ta cheat da abokin shi, best friend shi, best friend shi ta cheat da shi. Saboda shi yasa shi da ita suka rabu, ya sa mata zobe. Saboda shi sa shi da ita suka rabu. To zan zo manna maganar shi. Ta cheat ne da best friend din shi. Abin da yasa suka rabu kenan. Saboda shi yasa ashe tsohon aiki ne, saboda shi yasa ta zo ta faɗo bisa kanka. Ta kuma a yi masa ta tange Sadiya suka ta sake ka don ta samu ta ɗauka. Ko? To.
Haka dai ake ta maganganu daga wannan sai wannan, yayin da masoyan ke cigaba da tsinkar Faransa ba ruwansu da kowa. Rungume rungume kwa tamkar 'ya'yan maguna, kai baka ce a cikinsa akwai mai sallah ba. Da fatan Allah ya sa mu dace.